Danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun labarai da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan yau ne farkon zai taka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna subscribe, wato sa na ka danna ƙararrawa. Mai sauraro, ka biyo mutum daga farko wannan bidiyon har ƙarshe domin jin mu ɗauke da cikakken da ke a masana'antar Kano guda uku waɗanda suke jawo cece kuce a masana'antar Kano. Wanda suna wallafa wasu bidiyoyi ne wato a shafukan sada zumunta, wanda bidiyoyi ne suke jawo cece kuce a masana'antar Kano. Aisha Najamu tana ɗaya daga cikin wato waɗannan jaruman wanda suke bayyana bidiyo wato na tsaraici wato a masana'antar Kano, wanda suke posting wato a shafukan sada zumunta, wanda hakan ne yake jawo ake zagin waɗansu jarumai da ke a masana'antar Kano. An tabbata mai sauraro, idan kana bibiyar wannan jarumai wato a shafin ta wato da ke kan Twitter, zaka ga inda ta saki wannan bidiyon wato da ita da wannan namijin, inda suke yin wata rawa wanda yake riƙe bayanta yake ruwa, wanda na tabbata hakan bai dace ba, hakan ya saba wa addinin Musulunci, wanda hakan ne ya ja suke sawa ake zagin wato waɗansu jarumai da ke a masana'antar Kannywood. Jarumai ta bayyana cewa ta ba da haƙuri, ta tuba akan ba za ta sake yin irin wannan ba. Duba da waɗansu jarumai a masana'antar Kannywood mutane ne na kirki sosai, wanda su waɗannan jaruman wato wasu daga ciki su 'yan tsiraru ne suke jawo suke wallafa bidiyoyi wato waɗanda ba su dace ba wato a shafukan sada zumunta kamar su Facebook wato da Twitter da Instagram. Wannan jaruma tana ɗaya daga cikin wato jaruman da ke jawo cece kuce wato a masana'antar Kannywood. Jaruma ta biyu ita ce wato Sayyida Sadiya Haruna, wadda wannan jarumai da tana masana'antar Kannywood ne wanda ta fara shirin fim. Duba da yanzu ta bar masana'antar Kannywood, yanzu ba ta shirin fim. Wannan jaruma da kuke gani da ake kira da Sayyida Sadiya Haruna, wata jaruma ce wadda take koyawa mutane iskanci wato a shafukan sada zumunta, wanda take fakewa wato da tallan magani. Na tabbata idan kana bibiyar wato shafin wannan jaruma wato Sadiya Haruna, za a ga yadda take wallafa a wasu bidiyoyi waɗanda ba su dace ba, wanda hakan ne ke jawa tarbiyyar mutane take gurɓatewa. Sadiya Haruna wata jaruma ce wato da ke garin Maiduguri, wacce take sake da maganin mata, inda take fakewa wato da wannan tallan maganin, inda take yin maganganu na batsa, wanda hakan ne ke jawa mutane suke ta complaint game da wannan jarumai. Mutane ana ta cece kuce game da ita, wadda har yanzu har gobe bata daina wannan abin ba. Duba da kwanakin da ake ciki a yanzu, ana wata rigima ne wato a shafukan sada zumunta wato tsakanin wannan jaruma da wata jaruma da ake kira da Sodilis. Mimi Gombe jaruma ce wacce ta shiga fim ne wato ta hannun wato Hamisu Breaker. Ta shiga masana'antar Kannywood ne wato inda ta fara yin wato waƙoƙi, wanda bidiyon waƙoƙi ne suka haska wannan jarumai wato tauraruwarta take yaɗawa wato a faɗin Najeriya. Jaruma Mimi Gombe jaruma ce wacce ta ƙware wato wajen saka kaya wato wanda suke bayyana tsaraici, wanda ta hakan ne ja mutane suke ta zaginta wato suke ta la'antarta game da hakan. Duba da wannan jaruma tana ɗaya daga cikin wato jaruman da suke jawo ma jaruman Kannywood zagi, wato inda ake cewa jaruman Kannywood ba su da tarbiyya kuma lalatattu ne. Duba da su kuma waɗannan jarumai wato jarumai da suke zuwa wato a shafukan sada zumunta wato su irin su Twitter da Instagram suke wallafa irin wannan bidiyon wanda suke jawo cece kuce, wanda wannan bidiyon wato na tabbata wannan bidiyon bai wallafa bai dace ba wanda suke wallafa shi a shafukan su na sada zumunta. Jarumai ta fito ta bada haƙuri da cewa ta tuba, ba za ta sake wallafa da irin wannan bidiyon ba, wanda take bayyana wa masoyanta cewa dan Allah ya haƙuri.